Kun ga sai ya ce inna ma matsalul hayati duniya, misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu, kamar ruwa ne Allah ya saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, ruwan da isauka ita kuɗa da tsirin ƙasa, ƙasa in za ta fitar da tsiri, mimma ya'kulun nasu wal an'am, akwai abin da mutane suke ci, akwai abin da dabbobi suke ci. A wajen malaman balaga sun ce wannan ayin ta ƙunshi abin da ake ce masa at-tashbihu tamthili, ta yadda Allah ya kawo abubuwa da yawa, yana ƙoƙarin kamanta abubuwa da yawa. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufaha, ƙasa sai idan ta riƙe kwalliyarta, wa zayyana ta ƙawatu, wa bannu ahluha annahum qadiruna alaiha, mutanen da ke rayuwa a kanta su ɗauka suna da iko a kanta. Da me aka yi ƙoƙarin kamantawa cewa kama in anzalnahu minas sama'i? A yanzu rani yayi ko ƙasa ta bushe, lokacin da damuna ta yi Allah ya saukar da ruwa, ba ƙasa za ta karɓi ruwan ba? To haka mahaifan mace kafin a aure ta mahaifar busasshiya ce. Idan aka yi aure aka sadu tsakanin namiji da mace, maniyin da za a haɗa ya zama sanadari, in an ajiye cikin mahaifa, ita ma mahaifa yanzu ba ta girgiza ta kumbura ba irin yadda ƙasa take. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, yadda ƙasa take fitar da nau'in tsirrai guda biyu, akwai namiji da mace. Mahaifan mata su ma ya suke? Ai suna fitar da nau'in halitta ne guda biyu, ko namiji kowa ko mace. Wa zayyanat wa zannu ahluha annahum qadiruna alaiha. Lokacin da shuka ta taso aka yi ta, in ka tafi gona tana sabuwar tasowa ka kalli yabanya, ba shi yasa Bahaushe ke cewa yabanya Allah fishe ke fari ba, ai za ka ga cewa tana da mugun kyau. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufa, za ta ƙawatu, za ta yi kwalliya. To haka shuka in ta taso lokacin da take lokacin samartaka, ta haka ɗan adam shi ma yake. Wa dhannu ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw nahara. Allah ya ce umarninmu yana zuwa da daddare da kuma wuni. Gona idan aka je aka shuka ba a hankali ba, idan shuka masara aka shuka ta lokacin da kafin ta fara goyo take yabanya, za ga tana da kyau. Idan ta riga ta fara goyo ko ta goyon ta gama, abin da take buƙata shine kawai a cire goyon a sare mai karan. Dan Allah ko me zaka bata na ruwa ka shayar da gonan, wannan masarar da ta yi goyo za ta koma yadda take lokacin da take yabanya. To haka ɗan adam yake, in shekaru ya riga ya ja, ko me zai ci, ƙarya yake ice zai dawo yadda yake matashi. Al'amari tafiya ta riga ta yi, ta riga ta tafi. Faja'alnaha hasidan ka allam ta gana bil amsi. Ai akwai gonakin da ajiya da damuna an yi shuka, yanzu ka je da rani wata gona in ka kalle ta sai ka rantse da Allah ba a shuka komai ba. To haka ita ma duniyar, Allah zai kyala mutane yanzu ana ta rigingimu, inda babu network suna so sai an kai network gurin, a kai masa service ko inda yake network ɗin 3G ne ana ƙoƙarin a tsallake shi a tafi mai 4G. Duk wanda ya rushe ɗan gidansa na ƙasa yanzu me yake ƙoƙarin yayi? Na bulo. Wani inda ba gidan sama ba ne, in mutum ya samu kuɗi yana ƙoƙarin yayi me? Ya gidan sama. Guraren da babu titina ƙoƙarin suke sai an masa wa titi. Wanda ba local government ba ne neman suke a mai da garin ya koma mai local government. Inda ba jiha ba ce neman suke a mai da garin ya koma mai jiha. Ƙasa kullum duniya tana ƙara gangara, su kuma lokacin mutane na ƙara miƙewa sai sun zauna a cikinta. Ana nan ana nan, a taha amurna lailan aw nahara, ba umarnin Allah yana zuwa ba dare da rana. To yadda kaga gona lokacin girbin ta ya an girbe, yanzu rani in ka je ka kalle ta ba za ka ɗauka an shuka wani abu a ciki ba. Na rantse da Allah ita ma duniyar haka Allah zai mata. Lokaci ɗaya kawai Allah zai ce ta tashi. Inda a za a dawo da kai duniyar za ka ga ka allam ta gana bil amsi, wallahi za ka ɗauka ba ɗan adam ɗin da ya rayu a cikinta. Shi yasa Allah da ya gama sai ce kadhalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkaru. Haka muke bayanin ayoyi daki daki, amma fa ga mutane masu tunani. Sai ya ce wallahu yad'u. To amma fa Allah shi yana kiran ku ne zuwa gidan aminci, shine aljanna.
Wa yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu akan tafarki madaidaici.